Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Darasinmu na yau zan koyar da ku wani abu wanda mutane da dama ba su san shi ba. Menene wannan abun? Ba komai bane illa so da dama kana siyan waya amma baka san me da me da me wayarka ta kunsa ba. Wayarka karama ce ko babba ce, mutane da dama duk ba su sani ba. Za su iya siyan waya suna amfani da ita amma ba su san me da me waya ta kunsa ba. Wannan darasin na zan nuna maka yadda za ka ga wata manhaja ce wadda za ta nuna maka me da me wayarka ta kunsa a cikin abu guda ɗaya. Kun san mutum idan yana so zai ga abin da wayarsa ta kunsa, sai ya shiga nan ya duba kaza, ya duba kaza. To wannan manhaja za ta nuna maka gaba ɗaya abin da wayarka ta kunsa gaba ɗaya a cikin wannan manhajar. Processor ta ne, memory ta ne, da storage, da dai duk wani abu da ka sani da ya danganci waya, da sensor, da saurin sensor ɗin kan waya da waye, a abu ɗaya za ka gan shi a dunkule a cikin manhaja. To ya za mu ga wannan manhaja? Sai mu zo sai mu shiga cikin Play Store. Muna shiga cikin Play Store, a nan gurin searching ɗin nan sai ka zo sai ka rubuta CPU Z. Abin da ake nufi da CPU yana nufin Central Processing Unit, shine ma'anar wannan CPU ɗin, Central Processing Unit Z suna application. Sai ka zo sai ka danna searching. Kana yin searching, kun gan shi nan. Idan kuka duba, mutum 4.4 sun yi review wannan application, 331K thousand, mutum 331 ne suka yi review wannan application ɗin. Ɗan shekara 3 abin da ya sama shi zai iya amfani da wannan application din. Sannan mutum miliyan 50 sun yi downloading application din. Kun ga ko application a ce mutum miliyan 50 sun yi downloading, kun ga ba ƙaramin application bane. To ya za mu? Ni na riga na yi installing wannan application din. To kai da baka yi ba, sai ka je sai ka yi downloading. Ka duba da yanda yake, CPU Z za ka danna, sai ka zo ka buɗe. Ni zan sa muku link a description, ko da a ce ka nema baka gani ba. Sai ka danna open. Ni ba yanzu bari na buɗe tunda na riga na gama installing, na yi downloading, na yi installing. Sai ka danna open. Yanzu muna danna open, sai mu jira. Wannan zai nuna maka komai da wayarka ta kunsa a abu guda ɗaya. Yanzu kun gani ta ce mun ko octa cores, processor guda takwas ne akan wayata. Kun gani, ɗaya, biyu, ga nan guda takwas ɗin akan wayata. Ina so na ga processor na kan wayata, ga shi nan. Zan gani tana da octa core processor, ma'ana processor guda takwas ne a cikinta with 2.19 gigahertz. Wannan kun ga yana ma'ana duk wasu abubuwa da zan yi zai dinka processing a cikin sauri, wayar za ta dinka sauri, ba za ta dinka slow ba. To wannan abin shi ma abin lura ne ga mutanen da suke siyan waya, su duba processor ta. Sannan idan kuka duba nan gurin, kamar yadda nuna muku, kun gani 2.1 gigahertz din. Sannan idan kuka dawo nan gurin, wannan manhajar gaba ɗaya abin da ya ƙunshi wayar ka duka za ta nuna maka a dunkule a guri ɗaya. Kun ga ka zo kan device, kan device zai nuna maka available. Kun gani, bari mu fara daga nan: manufacturer, kamfanin waya ta Huawei, brand, hardware screen 710, screen size gashi nan 6.59 inch. Screen din waya ta inci 6 ne, 6.59. Kamar misali wani yana so ya faɗi girman screen din waya, yana son irin ta amma bai sani ba, kaga wannan application din zai baka dama. Screen din 6.59 incin sa, ma'ana kun ga screen resolution gashi nan shi ma, ga screen density, ga total RAM. Wannan kowa ya san RAM. Kun ga RAM din kan wayata 4 gig RAM ne, za ta dinka sauri. Gashi nan available RAM, ina da 1 gig 1.1338, ma'ana ina da 1.3 MB. Kun gani na ci wajen kaso 36 abin da ya rage min akan RAM dina, kaso 36. Na yi amfani da wayata sosai. Ga internal storage ina 110 kan storage in kan wayata, ma'ana girman memory, wannan memory kan wayata 110. Bayan 110, idan kuka zo kuka duba shi ma gashi na ci saura 21 gig ya rage akan wayata yanzu ta cika. To wannan duk zaka ga komai akan duk wayarka. Ga su system, idan ka duba duk zaka ga komai da komai. Ga batiri, zaka ga yaushe ya batirin ka yake, ga temperature sa, ga waye dai. Kun ga level gashi nan, health ya nuna min lafiyar batir ina nan, kamar nan good. Kun ga level 13%, waya ta yanzu ba caji akai kamar yadda kuke gani a haka. Gashi nan discharging, na cire ta ne daga caji. Ga nan terminal da komai da komai. Idan ka zo ka dudduba duka sauran wayannan abubuwan, duk zaka fahimci me nake nufi. Wasu abubuwan sai ku dan yi bincike ku dudduba. To wannan abin duk shine abin da ya ƙunshi kan wayar mutum, ba sai ka je kana ta wani duba duba ba na memory, na RAM, na waye. To wannan application din kawai amfani zaka yi da nan sama, duk zaka ga komai wayar ka ta kunsa a cikin manhaja guda ɗaya. Ina fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku. Wuraren da na yi kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna min subscribe, sannan ka danna min ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki.